نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 19 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'abil Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'abil Iman, littafin al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba a shafi na 39 insha Allah. Wannan darasin sharhi ne game da reshen imani na 17. Wannan darasi sharhi ne game da reshen imani na 17. Ya ce asabi'u ashara min shu'abil iman talabul ilmi. Darasin yana ɗauke da bayani akan neman ilimin addini. Allah ka samu iya. Me ake nufi da neman ilimin addini? Ya ce ma'arifatul bari ta'ala, wato neman ilimin addini, ya ce wa huwa ma'arifatul bari ta'ala shine sanin Allah Maɗaukaki, wato ilimin da ya danganci sanin Allah tabaraka wa ta'ala, abin da ya shafi ilimin tauhidi, abin da ya shafi ilimin tauhidi, ilimin da ya shafi zatin Allah da siffofin Allah da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ilimin addini. Matakin farko kenan. Ya ce wa ma ja'a min indillah, da duk wani ilimi da ya taho game da daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ilimin da Allah ne ya tsara ya aiko shi, wannan shi ake ce ma ilimin addini. Wato wannan shi ya nuna cewar ilimin addini yana da muhimmanci ga musulmi. Dalilin haka yasa al-Imam Baihaqi ya ware masa babi musamman, ya tabbatar da cewa neman ilimin addini wani reshe ne na imani. Don haka duk mutumin da baya neman ilimin addini ya kwanda sanin cewa ya rasa wani reshe mai girma daga cikin rassa na imani. Allah ya tsare mu. Shi kuma neman ilimin addini abu ne mai sauƙi, muddin kana sauraron karatu, in ma ta rediyo ko kuma gidanka ya zamanto talabishin ɗinka an kamo tashoshin musulunci ana sauraron wa'azi, to kamar ilimi kake samu. Kamar don Allah subhanahu wa ta'ala bai bar ilimi ta hanya guda ba, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Don haka ya kamata mu tsaftace gidajenmu, mu sanya tashoshi na musulunci, shi za a riƙa gani. Wannan yana taimakawa a samu ilimin addini hatta ga iyali, domin wani reshe ne na imani. Kaga kenan yana da muhimmancin gaske.
Idan aka ce ilimin addini, shine ke fassara mana abin da ake nufi. A matakin farko, sanin Allah shi kansa. Shi yasa ya ce ma'rifatul bari ta'ala, sanin Allah shi kansa. Sanin Allah kuwa ilimi ne mai zaman kansa, to shine ilimin tauhidi. Wa ma ja'a min indillah, da abin da ya zo daga wurin Allah. Ya ce wa ilmin nubuwati, da ilimin annabci, ilimin da ya danganci annabci. Wa ma yumayyazu bihi nabiyyu an ghairihi, da ilimin da ta hanyarsa ne ake bambanta annabi daga wani mutum, saboda ana iya bambanta annabin gaskiya da annabin ƙarya. Wa ilmu ahkamillahi ta'ala, da sanin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama ka san hukunci abin da ya shafi alwala, sallah, abin da ya shafi wanka, azumi, aikin hajji. Shi sa ya ce ilmu ahkamillah, ilimin da ya shafi hukunce-hukuncen Allah ta'ala, wa aqdiyatihi, da alƙalancinsa, wato shine abin da ya shafi ilimin da ya shafi alƙalanci, abin da ya shafi hukunce-hukunce na mu'amala tsakanin mutane. Wa ma'arifatu ma tatlubu bihi al-ahkamu minhu, da sanin abin da ta hanyarsa ne ake iya gane hukunci din, domin akwai ilimi musamman wanda ta hanyarsa ne ake ciro hukunci. Ba haka kawai ake ciro hukunci ba, sai ka bi wannan tsari. Shi yasa ya ce ma tutlabul ahkamu minhu, abin da ake neman sanin hukunci ta hanyarsa. Ta yaya ake gane hukunci a musulunci? Sai ya ce kalkitabi, kamar sanin alkur'ani, wa sunnati, da ilimin sunna, wal qiyasi, da ilimin qiyasi. Waɗannan wasu hanyoyi ne da ta hanyarsu ne ake gane hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa shurutul ijtihadi, da kuma sharuɗa na al-ijtihad. Me ake nufi da al-ijtihad? Wannan ya shafi ilmul usul. Kamar misali al-imam al-amadi a littafin al-ihkam fi usul al-ahkam, mujallar na 4, shafin 162, ya ce fa huwa fi lugha ibaratun an istifragil wus'i fi tahqiqi amrin min al-umuri mustalzami lil kulfa wal mashaqqa. Asali da larabci idan aka ce al-ijtihad, ana nufin dagewa, mutum ya turje ya dage ta wajen ƙoƙarin tabbatar da wani abu, shine al-ijtihad. Duk abin da aka ce za a dage, to akwai wahala. To idan aka ɗauki kalmar kuma ta gefen shari'a fa, za gani a sharhu mukhtasari Rauda, yana juzu'i na 3, shafi na 575, shine bazlul juhudi fi ta'arrufil hukmi shar'i. A dage, mutum ya dage iya dagewa, ya ƙoƙarin gano hukuncin shari'a. To ilimin da ke sa har ka iya ciro hukuncin shari'a yana da matakai. Wannan shi ake ce ma shurutul ijtihad. Akwai sharuɗa waɗanda dole sai ka cin musu. Idan har ka iya cimma waɗannan sharuɗa, to ana ganin ka kai matsayi na almujtahid. Abinda ake cewa almujtahid shine alfaqihu, masanin fiqihu, wanda zai iya ciro hukunci daga alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Ka san ilimi mataki mataki ne. Idan har aka ce mutum ya cimma sharuɗa na dagewar ciro hukunci daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah, to babu shakka wannan mutumin ya kai makura na ilimi. Shine abin da ake nufi da almujtahid, shine wanda ya kai makura na ilimi. Don haka yasa idan mutum yana karatu zai fahimci musulunci babu shakka tsari ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka tsarin Allah ne, domin duk malaman suna sun yarda ciro hukunci daga littafin Allah yana buƙatar matakai na ilimi. Kuma za ka ga irin bayanin da malamai suka yi game da abubuwan da ake buƙatar mutum ya cin musu kafin ya iya cire hukunci daga alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Za ka yi mamaki, mutum kawai zai karanta hadisi sai ya ce ai na karanta hadisi kaza ya ce kaza. Alhali ciro hukunci daga alkur'ani da hadisin manzon Allah ba karanta hadisi kaɗai ba ne, yana da buƙatar wasu ilmomi daban-daban wanda duk malamai sun yarda. Kamar misali al'imamu Shaukani, akwai littafinsa da ake kira Irshadul Fuhul, yana daga cikin littafan al'usul muhimmai masu sauƙin fahimta, a juzu'i na 2, shafi na 297.
Al-Imam Shaukani ya ƙirga sharuɗa guda biyar, sharuɗa guda biyar kafin a ce za ka iya cire hukunci, yadda za ka bayyana mas'ala ba tare da ka samu mushkila ba. Na ɗaya, an yakuna aliman bi nususil kitabi was sunna. Shine abin da al-Imam al-Baihaqi ya fara gaya mana. Shi yasa ya ce kal kitabi was sunnati wal qiyasi. Kafin a ce wane ya kai matsayin al-mujtahid, dole sai ya zamanto masanin nassin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, wanda ya san Alƙur'ani sani ba na wasa ba, kuma wanda ya san sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Shaukani ya ce wala yushtaratu an yakuna hafizan lis-sunna. Ba wai dole ba ne sai ka haddace hadisai, wannan ba shi ake nema ba, ba lalle ba ne ka haddace. Bal yakfi an yakuna mutamakkinan min istikhrajiha min mawadi'iha, ya zama za ka iya cire hadisi daga wurin da aka samo shi. Alal misali, da wani ya karanta hadisi zaka ce wannan riwayar al Bukhari ne, saboda ka riga ka karanta, ka laƙanci riwayoyin hadisin. Don haka da an faɗa zaka ce wannan riwayar wane ne, ko da ba ka da haddansa. Sai ya ce wa akidu zalika al-ilmu fi bima fi dawawin sunna al-mashhura. Ya ce amma in so samu ne, to ana son a ce gaba ɗaya dawawin sunna al-mashhura ka riga ka haɗa su, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, sannan a Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah. Ko da waɗannan guda shida a ce mutum ya san hadisansu, sai ya ce wa ma yultahaqu biha, to babu shakka wannan ana ganin yana iya cewa zai iya cire hukunci daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Ya ce kuma ba wai ka san hadisin kadai ba, ya kunu aliman bis sahihi minha min ad-da'if, sai ka san hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Domin idan baka iya bambanta hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba, za ka iya ɗora mutane akan ƙarya. Don hadisin da bai inganta ba ƙarya aka yi wa manzon Allah. To kaga in baka sani ba sai ka ɗora mutane su kama aiki da ƙarya. Kuma abin da manzon Allah ya faɗa, duk mutumin da ya masa ƙarya ya shirya mazauninsa a wuta. Allah ya tsare mu. Na biyu, ya kuna arifan min masail ijma', sai ka san matsalolin da malaman suna suka yi fahimtar su ta haɗu a kai, domin akwai matsalolin da babu saɓanin fahimta. To dole ka san waɗannan, domin in baka sani ba sai ka ba da fatawar da ta saba ma fahimtar salaf. A wayi gari kana karantar da abin da ya warware fahimtar magabatanmu, wannan kuma ba shakka ya saba ma ka'ida ittifaƙan. Don haka dole sai mutum ya san masailul ijma' bainal a'imma. Na uku, ya kuna aliman bil lisanil arab, dole ka san larabci. Domin me? Alkur'ani Allah ya saukar da shi da larabci ne, sunnar Manzon Allah ita ma da larabci ta zo. Bayanai da duk malamai suka yi na ciro ilimi daga Alkur'ani da sunnar Manzon Allah da larabci ne. To kaga ka'ida ne sai ka san larabci. Wala yushtaratu hifdhuhu lahu an zahari qalbin. Al-Imam Shaukani ya ce ba dole ba ne sai ka haddace, a ce wane ya haddace alfiya, ya haddace kaza, wannan duk ba shi ba ne. Ka sani din, in ka san ka'idoji na larabci shikenan. Wa inna ma yatamakkanu min ma'rifati ma'ani lugha wa khawasi tarakibiha. Ka san tsari na dokoki na larabci, magana ta ƙare. Al-Imam Shaukani ce na huɗu, an yakuna aliman bi usulil fiqh. Nan ma kuma sai ka san usulul fiqh, wanda ilimi ne mai zaman kansa. To a ƙarƙashin usulul fiqh aka samu alƙiyasu. Shi yasa a nan al-Imam Baihaqi sai ya ce kal kitabi was sunnati wal qiyasi. Kaga qiyasi yana ƙarƙashin usulul fiqh ne, li'anna usulul fiqh huwa al-asas, asali. Idan aka ce wani ilimi ne yake ba wa mutum damar ya iya fitar da hukunci daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, sai a ce mar usulul fiqh, domin shine al-asas alladhi yubna alaihi istinbatul ahkam. Inda ana magana ciro hukunci, to ka'ida ne mutum sai ya san usulul fiqh. Sai ya ce na biyar, ya kuna aliman bin nasikhi wal mansukhi, domin akwai hukunce hukunce waɗanda manzon Allah a farkon rayuwarsa ya karantar da mutane, amma a ƙarshen rayuwa an goge su.
Idan mutum bai sani ba, sai ya ɗora mutane akan hukuncin da Allah ya goge a ƙarshen rayuwar manzon Allah. To kaga nan sai ka san waɗannan hukunce-hukuncen waɗanda daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya canza su, wanda da can an shar'anta amma daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya canza. To wannan ta bayanin al'imamu Shaukani, wanda dukkan littafan usul in ka duba za ka ga waɗannan sharuɗa suna nan. Ya kawo guda biyar, amma Ibn Usaimin akwai littafinsa da ake kira Al'usul fi ilmi al'usul, shi ma littafi ne muhimmi da ya bayyana ilmin usul, yana shafi na 85. Ya ƙirga su kamar yadda al'imamu Shaukani ya kawo. Ya alam min al'adillati shar'iyya ma yahtaju ilaihi fi ijtihadihi ka ayatil ahkami wa ahadisiha. Mutum ya san ayoyin Alkur'ani waɗanda suke da hukunce-hukunce, ya san hadisan manzon Allah. Saboda haka yasa malaman farko suka rubuta littafai na ahkamul Qur'an, kuma ba tafsiri ba ne. Kaga za ka ga akwai littafin tafsiri, amma kuma akwai littafin da ake kira ahkamul Qur'an, kamar Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi wanda littafinsa ya fi shahara, amma ba shi kadai ba ne. Al-Imam Shafi'i yana daga cikin waɗanda suka rubuta littafan ahkamul Qur'an. Littafai ne da malamai suka ciro hukuncin Alkur'ani kurum daga ayoyin Alkur'ani. To ya ce dole ka san waɗannan ayoyi na Alkur'ani suka yi magana akan hukunce-hukunce. Sannan ya ce ya arifu ma ya ta'allaku bi sihhatil hadis, sai ka yi ƙoƙari ka san mastalahul hadisi, shine abin da yake iya sa mutum ya gane hadisi mai inganci da mai rauni, ka ma'rifatul isnadi wa rijalihi, ya ake a san isnadin hadisi da ilmin rijal wa gairu zalika. Na uku, ya arifin nasikh wal mansukh, kamar yadda al-Imam Shaukani ya faɗa, ka san hukuncin da an goge da hukuncin da ba a goge shi ba, wa mawaqi al-ijma' da inda malaman sunna fahimta su ta haɗu, hatta la yahkuma bi mansukhin aw mukhalif lil ijma', dan kar a wayi gari ka karantar da mutane hukuncin da an riga an goge shi. Yace na huɗu, ya arifu min al-adilla ma yuqtalafu fihi, ma yakhtalifu fihi al-hukm min takhsisin aw taqyidin aw nahwihi, hatta la yahkuma bima yukhalifu zalika. Yace na biyar, an ya'rifa min al-lugha, mutum ya samu ilimi na larabci, bi dilalati al-alfazi, ya ce kal'ami wal khas wal mutlaq wal muqayyad wal mujmal wal mubayyan da sauransu, wanda akwai buƙatar sai ka san larabcin. Yace na shida, yakunu indahu qudra yatamakkanu biha min istinbat al ahkam min adillatiha, ka zama kana da ilimin usul, kamar yadda al-Imam Shaukani ya faɗa, ya ƙara da wannan abu na bakwai da malamai suke tabbatarwa shine ka yi aiki da ilimin. To kaga inda zaka cimma waɗannan abubuwa guda bakwai, to ka kai makuran ilimi a bayanin masana sunnar Manzon Allah. Idan mutum ya cimma abubuwa guda bakwai, amma ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Mu ci gaba. Sai ya ce wal Qur'an wal hadis, inda za ka dubi Alƙur'ani ka dawo ga hadisin manzon Allah, mashhuna ne, amma ƙare suke bi fadilatil ilmi wal ulama'i, amma ƙare suke da bayanin falalar ilimi da falalar malamai. Inda ka dubi Alƙur'ani za ka ga dalilai masu yawan gaske da suke nuna ilimi yana da falala, masana suna da falala a wurin Allah. To kaga kenan ilimi abu ne wanda ya kamata a ce musulmi ya dage wajen neman sa, ilimi na addini. To sai ba mu dalilai kashi biyu kamar yadda ya saba. Kashi na farko ta gefen ayoyin Alkur'ani. Aya ta farko da ya fara kawo mana ita ce aya ta 28 ta Suratu Fatir. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, masu tsoron Allah kaɗai daga cikin bayinsa su ne masana. To wannan maganar ai kaga tana da ban tsoro. Wannan magana tana da ba da tsoro ga mutumin da ya fahimce ta. Allah ya ce innama, ka san da larabci ina aka ce an innama an gama magana. In ban da waɗannan babu masu tsoron Allah, in ji Allah.
Su waye masu tsoron Allah? Allah ya ce masana kuro. Kaga kenan duk mutumin da bai da sani ba a sa shi ma a cikin masu tsoron Allah, ko da yana jin yana tsoron Allah ɗin, domin bai ma san Allah ba. Wanda ya san Allah shi yake tsoronsa. Shi yasa ya fara kawo wannan aya, domin ayan nan tana nuna mana babu shakka ilimi dole ne, ba ganin dama ba ne. Tunda abinda Allah ya ce, inna ma yakhsha Allah min ibadihi, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Masana su ne kadai suke tsoron Allah daga cikin bayinsa. To idan Allah zai faɗi wannan, kaga ko bai kamata musulmi ya zauna ba, ya kamata mutum ya zabura ya kama neman sanin Allah. Shi sanin Allah ba sai ka yi zurfin ilimi ba, duk abin da ka sani ka yi aiki da shi, an gama. Wannan mun yi bayaninsa a darasi na 77, karatun Sharhu Sunna. Waye masani a zamanin da, zamanin salaf? Idan aka ce masani, ana nufin mutumin da yake aiki da abin da ya sani, ba wai wanda ya tara ilimi kawai ba. Kuma za ka gani hatta a littafan luga, kamar misali Lisanul Arab, yana mujallar na 10 shafin 263, fa akhbar Allah subhanahu annahu min ibadihi man yakhshahu. Wato abin da Allah ke cewa daga cikin bayinsa akwai masu tsoron shi, suwaye? Sai ya ce wa annahum humul ulama'u, masu tsoron shi su ne masana. Abinda Allah ya faɗa da kansa kenan. To idan Allah zai ce daga cikin bayinsa masu tsoronsa su ne masana, kai ko baka da sani, kaga kenan baka cikin lissafin masu tsoron Allah. Duk da kana ganin kamar kana tsoron Allah, ko ba hakan ba ne, saboda baka san Allah ba. Wanda bai san shi ba za a iya ji tsoronsa. To akwai hadisi da aka samu daga Abdullahi bin Abbas bin Mas'ud al-Athar, yana cewa laisa ilmu bi kasratil hadisi walakin al-ilma bil khashya. Abdullahi bin Mas'ud kaga sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ai ilimi ba yawan hadisi ba ne, ba yawan abin da ka haddace ba ne, in ji Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ilimi shine tsoron Allah, abin da ka sani ka yi aiki da shi, shikenan ka zama malami. Da ka sani ka yi aiki, an gama. To wannan zaka gani na gaya hatta a littafan luga, kaga wannan bayanin ya zo a Lisanul Arab. Haka in ka dubi bayanin al-Imam al-Azhari a littafin Tahzibul Luga, mujallal nabi, shafin 210, yana al-Madkhal ila Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 486, da Kitabul Wara na al-Imam Ahmad, da Kitabul Zuhudi na al-Imam Ahmad, hadisin 867. Zaka ga dalilai masu ɗimbin yawa da malamai suka tabbatar a zamanin farko ilimi darajarsa ta ta'allaka ne da aiki. Don haka za ka samu ilimin sahabban manzon Allah ba shi da yawa, ba kamar ilimi da ake da shi a yau ba ne. Wani sahabin abin da ya karanta bai wuce daga sabbi zuwa nasu ba, amma ka san darajarsa ta fi naka, saboda aikin da ya ba za ka iya irinsa ba. To amma mu a yanzu za ka samu mutumin da yana da haddan Alkur'ani da ka ko bacci yake kata da shi zai karanta gaba ɗaya Alkur'anin. Amma sahabban Annabi ba duka ba ne suka haddace Alkur'ani, ba dukansu ba ne. Wani ya haddace izu biyu, uku, Allah ya karɓi ransa, amma kuma darajarsa ta fi tamu saboda aikin da suka yi ba mu irin shi ba. To don haka yasa malamai a zamanin farko ba su ɗaukan wai yawan karatunka shine ilimi. Kamar misali Ibnu Kasir, inda yake fassara aya ta 44 ta Suratul Baqara, a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun? Sai ya ce ai Allah yana aibanta Yahudawa ne, zamahum ala amrihim bil birri ma tarkihim lahu. Yahudawa suna umarni a yi abu mai kyau, amma su ba sa aikatawa. Shine Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri, kuna umurtan mutane su yi abu mai kyau, wa tansawna anfusakum, amma kun bar kawunan ku. Allah ya ce wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? Kaga kenan idan mutum Yana umarnin a yi, kaga yana da ilimi kenan, amma shi bai aikatawa, a wurin Allah jahili ne, a wajen Allah jahili ne. Shine Ibn Kasir ya ce Allah ya aibanta Yahudawa ala tarkihim lahu, fa innal amra bil ma'ruf ma'rufun wa huwa wajibun ala al alim. Idan mutum masani ne, to dole ne ya karanta da abin da ya sani. Walakin alwajib, ya ce baya ga cewar dole za ka karanta da abin da ka sani, sannan kuma za ka yi aiki da shi, kowannen su wajibi ne, kowannen su wajibi ne. Wala ya takhallafu anhu. Kar ka ɗauka don kana da ilimi, don ka yi aiki da ilimin baka karantar ba, baka da laifi. Kana da laifi. Mutumin da yake da ilimi dole ya karantar, kuma dole ya aiki da abin da ya karanta ya karantar. Shine ya ba da misali da Annabi Shu'aibu alaihi salam, wanda labarinsa ya zo a Suratu Hudu aya ta 88. Annabi Shu'aibu yake gaya wa mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ba ni da nufin in saba muku, in aikata sabanin abin da nake cewa ku yi, in ji Annabi Shu'aib. Wato abin da na ce ku yi, to za ku same ni ina gaba wajen aikatawa. Duk abin da na ce ku aikata, to ba za ku same ni a baya ba, ina gaba. Kuma in ka dubi labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk sahabbai da suke ba da labarin manzon Allah, wallahi sun tabbatar babu mai aiki kamar manzon Allah. Ba mutumin da ya isa ya ce ya fi annabi ibada, babu shi. Shi yasa Aisha take cewa ai gaba ɗaya ma halayen manzon Allah alƙur'ani ne. Abinda take nufi, duk inda Allah ya ce a yi, za ka samu annabi ne a gaba. Duk inda Allah ya ce a bari, za ka samu annabi ne a gaba. To kaga kenan annabi yana karantarwan kuma yana aiki da abin da ya karantar. Haka Annabi Shu'aibu yake cewa, ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Shine Ibn Kasir ya ce fa kullu min al-amri bil ma'ruf wa fi'lihi wajibun. Da wa'azin da karantarwan da aiki da abin da ka sani, kowannen su wajibi ne. La yasqutu ahaduhuma bi tarkil akhari. Dan ka bar ɗaya, kar ka ɗauka baka da laifi a wurin Allah. Don haka in ka sani sai ka karantar, kuma bayan ka karanta sai ka yi aiki da abin da ka sani, dole ne. Sai ce wannan ita ce fahimta mafi inganci a sahhi qaulayil ulama'i min as-salafi wal khalafi. Yace ba mamaki zaka ga wani malami zai ce maka ai ba za ka karantar ba sai kana aikin. Sai ya ce wannan kuskure ne. Abu minhu tamassukuhum bi hadhihi al-aya fa innahu la hujjata lahum fiha, was-sahihu anna al-alima ya'muru bil ma'ruf wa in lam yaf'alhu. Ibn Kasir ya ce fahimta da ta inganta ita ce masani dole zai karantar ko da baya aiki da ilimin, sai ya karantar. Kaga kenan ba za ka ce ai sai ina aiki zan karantar ba. Wa in lam yaf'alhu wa yanha anil munkari wa in irtakabahu. Kuma dole za ka ce a daina mummunan abu ko da kana aikata wannan mummunan abin, ko da kana aikatawa. To shi yasa wato neman ilimin ya zamanto dole, domin Allah Maɗaukaki ya alakanta shi da tsoronsa. Dalilin da yasa ya kawo mana wannan aya kenan ta Suratu Fatir. Kaga ba shakka hujja ce mai ƙarfi. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, masu tsoron Allah daga cikin bayinsa kawai su ne masana. Allah ka samu na cikin masu tsoronka. Da sai mu je hujja ta biyu wanda take nuna maka neman ilimi dole ne, wanda shi yasa ya aje shi a matsayin reshe guda daga cikin rassan imani. Hujja ta biyu nan ma aya ce ta Alkur'ani, Suratu Ali Imran aya ta 18. Mai Allah ya ce? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida cewar babu abin da ya cancanta a bauta masai shi. To sai Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida, wa ulul ilmi, masana su ma sun shaida. Magana ta ƙare. Kaga magana akwai haɗari. Allah ya shaida ba abin da ya cancanta a bauta masai shi, Mala'iku sun shaida ba abin da ya cancanta a bauta masai shi, masana sun shaida, sai aka yi shiru. Kaga duk wanda bai da sani bai shaida cewar Allah ya cancanta a bauta masa ba. Don inda ya shaida da Allah ya sa shi a ciki, kaga Allah bai sa ba. Ukun nan kadai Allah ya ambata, shahidallahu wal mala'ika wa ulul ilmi. Da yake su mala'iku gaba ɗayansu na ƙwarai ne, ba a kawo ka'ida ba. Amma da aka zo wajen masana fa, ai masana kashi biyu ne, akwai masanan ƙwarai akwai na banza. Sai Allah ya ce ƙa'iman bilqisti, masanan waɗanda suka tsaye da gaskiya. Saboda haka za ka samu mutum masani ne amma kuma mai fasadi, Allah ka tsare mu. To ba shi ba, Allah ya ce ƙa'iman bilqisti, in dai masanan masu tsaye da gaskiya ne, to sun san ba wanda ya cancanta a bauta masa Allah. Ba shakka wannan aya tana da ba da tsoro. Kaga in aka ce masana, in kai baka da sani baka cikin wannan lissafi. Kamar ana cewa duk wanda bai da sani bai yadda Allah kaɗai ya cancanta a bauta mishi ba. Abinda Allah yake ishara gare shi kenan. Kaga kamar a nan littafin bai kawo bayanin ba, amma asalin littafin al-Imam al-Baihaqi shine al-Jami'u li Shu'ab al-Iman. In ka dubi asalin littafin a mujallar na 3 shafi na 218, lokacin da al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan babin, ya kawo wannan ayan a wancan littafin nashi, ya ce dan ya yi marbabi faslun fi fadlil ilmi wa sharafi miqdarihi, sai ya kawo wannan aya shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. To sai al-Imam al-Baihaqi ya ce faqarana ismal ulama'i, kalura Allah ya haɗa sunan malamai bismil mala'ika da sunan mala'iku, kama ƙarana ismal mala'ika, kamar yadda Allah ya haɗa sunan mala'iku bismihi da nashi sunan. Kaga Allah ya haɗa sunaye guda uku a wuri guda, shahidallahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Kaga ya haɗa sunaye guda uku a wuri guda, daga Allah, mala'iku, sai masana. Sai ce to wa kama wajaba al-fadlu lil mala'ika bima akramahum bihi. Wato wannan shi ya nuna dole a daraja mala'iku, saboda me? Saboda Allah ya tabbatar da gaskiyar mala'iku da ilimin mala'iku game da tsarkakan Allah da tauhidinsa. To yanda ya zama dole a daraja malamai, mala'iku, ya ce wa kama wajabal fadlu lil mala'ikati bima akramahum bihi, kamar yadda ya zama dole a daraja malamai, mala'iku, dole a tabbatar mala'iku suna da falala. Sai ce fa kadhalika yajibul fadlu lil ulama'i. Don haka dole ne ka tabbatar wa malamai falalan da Allah ya ba su. Shi yasa Allah ya haɗa su a wuri guda. Kaga kenan duk mutumin da zai tozarta malamin ƙwarai, babu shakka yana cikin haɗari, domin Allah ya haɗa abu uku a wuri guda ya tabbatar da su suka san girman shi. Kaga kenan daraja mala'ika dole ne. Ya ce fa kazalika yajibul fadlu lil ulama'i, ya zama dole a daraja malamai waɗanda Allah ya ce qa'iman bil qisti bima akramahum bihi min mislihi, saboda darajar da Allah ya tabbatar musu a wannan alqur'ani. In ka dubi tafsirin al-imam al-qurtubi game da ita wannan ayan, suratu Ali Imran aya ta 18, al-imam al-qurtubi a littafinsa al-jami'u li ahkamil qur'an, juz'i na 4 shafi na 41, ya ce fi hadhihi al-ayati dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulama'i wa fadlihim. Wannan ayar dalili ne da take nuna falalar ilimi da kuma darajar malamai da falalan da suke da shi a wurin Allah. Fa innahu law kana ahadun ashrafa min al-ulama, sai ce ka lura, in ji al-imam al-qurtubi mai tafsiri, ka lura da kyau, da dai a ce bayan mala'iku akwai waɗanda suka kai malamai daraja, laƙarrabahumullahu bismihi wa bismi mala'ikatihi, da Allah ya matso da su, laƙaranahum, kuma da ya haɗa su Da sunansa da sunan mala'iku, kama qarana ismal ulama, kamar yadda ya hada da sunan malamai. Kaga kenan babu wanda ya fi malamai daraja a wurin Allah daga mala'iku sai malamai. Karka manta, in an ce malamai, ai martabobi ne. Martaban farko manzannin Allah ne, sai annabawa, ka gangaro zuwa ga waliyai, siddiƙai, shahidai. To dukkan su malamai ne. Shi yasa Allah bai ware mala'ikun annabawa ba. Da ya ce ya shaida, sai ya ce mala'iku sun shaida, sai ya ce masana. Masana kuwa kaga manzanni, annabawa, malamai waɗanda sun karanta tauhidi, duk suna cikin wannan. Kama amara an ya ce kuma ya ce wa ƙala fi sharafil ilmi li nabiyyihi. Abinda ke gwada maka darajar ilimi, Allah yake umarni ga Annabi Muhammad. Babu abin da Allah ya ce ma annabi ka nemi ƙari a duniya nan sai ilimi. Ce wa qur rabbi zidni ilman. Babu a duniyan nan ka karkab abin da za a ce ma annabi ka nemi ƙari, babu, sai dai ilimi. Saboda ka sa ilimi albarkarsa tana da yawa. Allah ka ba mu albarka. Falau kana shay'un ashrafa min al-ilmi la amara Allah ta'ala nabiyahu. Da dai akwai abin da yafi ilimi daraja, da Allah ya yi umarni ga Annabi Muhammad an yas'alahu al-mazida minhu, ya nemi ƙarinsa a wurin shi, kama amara an yastazidahu min al-ilmi. Saboda haka yasa manzon Allah da ya tashi tafiya sai ya ce innal ulama a warathatul anbiya, malamai su ne masu gadon annabawa. Akwai hadisin da kuma yake cewa al ulama umana Allahu ala khalqihi, malamai su ne masu amana na Allah ga halittunsa. Wato Allah sai ya ɗauki amana ya bayar a duniya, amanar mutane. Waye aka danka wa amanar mutane? Malamai. Malamai ne aka danka musu amanar mutane. Saboda haka zaka ga idan mutum yana da damuwa zai tambayi malami. Da ya tambayi malami sai malami ya gaya masa, ya haska mar hukuncin Allah. Shine cewa hadha sharafun lil ulama'i azimun, wannan wata daraja ce mai girma ta malamai, wa mahallun lahum fi dini khatirun, wanda yake nuna matsayin da suke da shi ga addini yana da haɗari. Wato matsayin yana da haɗari, yana da girma. Wannan dalilin yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa sunansa da sunan mala'iku da na malamai. Sai mu je dalili hujja ta uku. Ita ma wannan hujja dai har yanzu muna ƙarƙashin dalili na farko, shine ayoyin Alƙur'ani. Ya kawo mana ayoyi guda shida, amma kafin ya kawo ayoyin nan, ai kaji ya ce wal Qur'an wal hadithu mashhunani, Qur'ani da hadisi a makare suke da hujjoji. Shi da ya fitar maka da waɗannan hujjoji guda shida, wanda duk mai hankali ya san ilimi yana da kima inda ka karanta waɗannan ayoyin. To na uku, aya ta uku da ya kawo ita ce aya ta 113 ta Suratun Nisa'i. Kaji yadda Allah ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba, Allah ya saukar maka da littafi. Yana magana da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Allah ya ce ma annabi ya saukar masa da littafi wal hikma wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da da baka san shi ba. Sai da ya faɗi wannan sai ya ce wa kana fadlullahi alaika azima, falalar Allah da take gare ka ya kai Muhammad tana da girma. To wannan ayar ita ke nuna cewar kyautar da Allah ya yi ma duniya babu kamar wanda ya ma Annabi Muhammad. Daga cikin kyaututtukan da Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin kyautar sai Alƙur'ani ya tabbatar mana ilimi yana cikin mafi girma. Wannan ayar abin da ta nuna kenan, min afdali ma u'tiya, mafi girman kyautar da Allah ya ma Annabi Muhammad a nan duniya ba kamar ilimi. Shi yasa ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ai kaga wannan ita ce ni'ima ta ƙarshe. Ni'imar farko ya bashi Alƙur'ani, wal hikima ya bashi ilimin shari'a. Kaga an bashi Alƙur'ani, an bashi ilimi na shari'a, sai aka gaya masa ni'ima ta uku, allamaka ma lam takun ta'lam, an baka ilimi. Da aka ce an bashi ilimi, sai aka tsaida maganar a nan, Sai Allah ya ce wa kana fadlullahi alaika azima. Kaga ya gwada wannan kyautar da Allah ya baka, ya baka alqur'ani, ya baka ilimin shari'a, ya baka fahimta. Wannan ilimin sai Allah ya ce falala ce mai girma. Don haka akwai wani wanda ya taba aika tambaya ga ulama'ul lajina, mahaɗar malamai da suke ba da fatawa. Za ka gan shi a fatawar lajina mujallar na 26 shafin 35. Wani mutum ne yake tambaya, ya ce hal hunaka dalilun ala annahu khairul khalqi? Mutane suna cewa Annabi Muhammad shine mafi alkhairin halittu. Idan aka ce mafi alkhairin halittu, duk halittar da Allah ya yi, kaga ba mu san yawanta ba, babu wanda ya san yawan halittan Allah sai Allah. Amma kuma muna cewa duk halittun Allah babu kamar manzon Allah. Sai mutum ya ce shi yana so a gaya mar hujja, kama ya kulu kasirun minan nasi, ya za a ce duk halittun Allah babu kamar annabi? Sai malamai suka ce ja'a fi nususin kasira min alkitabi was sunna bayanu azmi qadri nabiyyina Muhammadin. Inda zaka dubi alqur'ani ka cicciro ayoyi, zaka fahimci girman kimar manzon Allah a wurin Allah, wa rif'atu makanatihi inda rabbihi ta'ala, da irin martabar da annabi Muhammad ya samu a gurin Allah. Zaka gani cikin ayoyi, ba aya ɗaya ba, zaka gani cikin hadisai, min khilalil fada'ilil jalila wal khasa'is karima. In ana magana kyautar da aka yi ma wani annabi, ba a taɓa kyauta ga annabi irin wanda aka yi wa manzon Allah ba. Khususiyarsa ta fi a ƙirga. Saboda haka zaka ga malamai suna rubuta littafai khasa'isun nabiyyi, littafai ne musamman akan khususiyar manzon Allah. Amma idan ana maganar wasu annabawa, sai ka ana cewa Allah ya bashi mu'jiza ɗaya ko biyu ko uku. Manzon Allah ko littafi ma aka rubuta saboda mu'jizarsa, littafi. Don akwai malamin da ke cewa in za ka ƙirga mu'jizar manzon Allah ta fi 1000 mu'jizar manzon Allah. To wannan kadai allati khassahu Allah biha mimma yadullu ala annahu afdalul khalqi, wannan kadai ya nuna maka annabi Muhammad ya fi kowa, wa akramahum ala Allah wa a'zamahum jahan indahu subhanahu. In ana batun wa ya fi daraja a duniya, ya ce to karanta masa aya ta 113 ta suratul nisa'i. Wannan ayar ta yi attack, ta gama. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Falalar Allah gare ka tana da girma. Kaga Allah bai ce ga yawan ta ba fa. Allah ya ƙirga, kamar kai ne zaka ƙirga halaye masu kyau na mutum, ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, saboda yawansu sai ka ce kai abin ya fi haka. Shine Allah ya ce ya baka alƙur'ani, ya baka shari'a, ya sanar da kai abin da baka sani ba. Kai falalar da Allah ya maka tana da girma ya Muhammadu. Ashe kenan ba wanda ya isa ya ƙirga falalar manzon Allah. Wa ajnasul fadli allati faddalahu Allah biha, wanda wannan ayar ita ke nuna da za a tambaye ka wace kyauta ce Allah ya wa Annabi Muhammad da tafi girma, ayan nan ta ba mu amsa. Anzalallahu alaikal kitaba. Kyautar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad da tafi girma ita ce na Alƙur'ani. Wannan shine amsa. Wal hikma. Don ba za ka iya ƙididdige su ba, ni'imomin da Allah ya mar ba za ka iya ƙididdige su ba. Ya ce yas'ubu istiqsa'uha, yana da wahala mutum ya ƙarƙare yawan kyautar da Allah ya manzon Allah. Fa min zalika annahu azza wa jalla ittakhadhahu khalila wa ja'alahu khatama rusulihi wa anzala alaihi afdala kutubihi wa ja'ala risalatahu ammatan lis-saqalaini. Allah ya ce na aike ka ga aljanu da mutane, na aike ka ga duniya gaba ɗayanta. Babu ɗan adam da aka taɓa aikansa ga duniya gaba ɗayanta sai manzon Allah. Kai ba ma nan ba, manzon Allah da ransa Allah ya ce gafara lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara wa atamma ni'matahu alaihi.
Ya gaya wa annabi, in ma akwai wata ni'ima da na tanada, to na gama cika ta gare ka ya kai Muhammad. To kaga babu kamar manzon Allah, babu shakka. To abin da shi al-Imam al-Baihaqi yake mana ishara da shi a nan, idan ana maganar kyautan da Allah ya ma annabi Muhammad, ai akwai ilimi daga alqur'ani, ilimin shari'a da sunnar Manzon Allah, sai ilimi. Allamaka ma lam takun ta'lam. Kuma kar ka manta, duk da ilimin da Allah ya ba mu annabi, sai ya ce wa qul rabbi zidni ilma. Ashe babu abin da ya kai ilimi daraja. Allah ka ba mu mai albarka. Sai mu je hujja ta biyar, ita ce aya da ta zo a suratul Mujadala, aya ta 11. Wannan ayar kuma Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Wannan ayar ita ma hujja ce take nuna maka matsayin ilimi a karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku. Sai ya ce walladhina utul ilma, haka nan kuma waɗanda Allah ya ba su ilimi. To kaga kenan mutane biyu Allah yana ɗaga darajarsu, ya ce minna, daga cikin mu musulmai. Idan kana son Allah ya ɗaga darajarka a duniya, ka riƙe abu biyu: ka yi imani, ka riƙe imani, Allah ka samu iya. Na biyu, ka riƙe ilimi. Magana ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce darajatin, martabobi babu iyaka, ba wanda zai ce ga iya kyautar da Allah zai maka in ka riƙe abu biyu ɗin nan. To wannan dalili ne da yake nuna cewa abin da malamai suke cewa al'ilmu ya'alu wa la yu'la alaihi. In ana magana ɗaukaka, ilimi ne sama, ba abin da ke sama da ilimi, babu shi, babu wanda abin da yake sama da ilimi. Wannan yana Sharhul Adabil Mufrad, yana juz'i na farko, shafin 719. Don haka yasa hatta sahabban annabi Muhammad, hatta sahabban manzon Allah, idan mutum yana da ilimi a cikinsu, to sukan ɗauke shi da daraja ba ta wasa ba. Ka duba majalisin Sayyidina Umar, ba masu zama a fadar Sayyidina Umar sai manyan sahabbai, manyan sahabbai. Amma duk da haka sai ya ɗauko Abdullahi bin Abbas, ɗan yaro ƙarami, sai ya zo da shi, sai ya kawo shi wannan majalis. Saboda me? Albarkan ilimi. Tun da yana da ilimi, to ya dace ya zauna da manyan mutane. Babu mutumin da ya fitar ma duniya darajar ilimi kamar Sayyidina Umar. Akwai wani hadisin da al'imamu Muslim ya ruwaito, domin al'imamu Muslim ya yi babi musamman a Sahihu Muslim, sunan babin fadlu man yaqumu bil Qur'ani wa yu'allimuhu, falalar mutumin da ya riƙe alƙur'ani ya yi aiki da shi kuma yake karantar da shi. Wa fadlu man ta'allama hikma min fiqhin aw ghairihi fa'amila biha wa 'allamaha. Haka mutumin da ya samu ilimin sanin shari'a, ya zama yana karantar da mutane wannan ilimin. Sai ya babu ya kawo hadisin 817. Zamanin Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, wani labari ne wanda Wasila ya bayar, yake cewa Nafi'u bin Abdul Harisi, Nafi'u bin Abdul Harisi, zamanin Sayyiduna Umar shine wanda Sayyiduna Umar ya naɗa shi a matsayin gwamnan Makka, shine gwamnan Makka gaba ɗayanta. To sai ya zama Sayyiduna Umar ya taho daga Madina, ya taho aikin hajji, ya zo Usfan, sai ya haɗu da shi. Da suka haɗu sai yake tambayarsa, domin sai na Umar ya riga ya ba shi ne shugaban Makka, ista'malahu ala ahli Makka. Da ya ji labari sai na Umar ga inda ya sansani, sai ya taho ya gaida shi, sallama ala Umar. Bayan sun gaisa, ya yi masallama, sai na Umar ya tambaye shi, man istakhlafta ala ahli wadi, yaya aka yi kai da na baka shugabancin Makka muke haɗuwa da kai a nan? Wa ka bar wa mutanen Makka? Waye ka shugabantar wa mutanen Makka kafin ka bar gari? Sai Nafi'u ya ce istakhlaftu alaihim Ibn Abza, na shugabantar musu wani mutum da ake kiransa Ibnu Abza. Sai na Umar ya ce man Ibnu Abza, wane ne Ibnu Abza? Sai na Umar bai san shi ba.
Baya cikin sahabban manzon Allah. To sai shi wannan gwamnan na Sayyidina Umar, Nafi'u bin Abdul Haris, sai ya ce Ibnu Abza maulan min mawalina, yana daga cikin yantattun bayanmu, shi yasa ba za ka iya sanin shi ba. Kaga kenan ba ɗan garin Makka ba ne, domin in dai haifaffen Makka ne yana kiran sunansa sai na Umar zai sani. To sai ya kira sunan mutumin da sai na Umar bai san shi ba, ko sai na Umar mutumin Makka ne, wane ne Ibn Abza? Sai ce to ba za ka san shi ba domin yantaccen bawa ne daga cikin bayanmu muka yantar da shi. Sai na Umar ce kuma fastakhlafta alaihim maula, za ka bar Makka sai ka ɗauko birni mai albarka irin Makka ka bawa yantaccen bawa, shine gwamna, shi zai riƙe maka kafin ka dawo. Kaga kenan laifi kashi biyu, ya bar Makka yana matsayin gwamna, kafin ya bar Makka ya ɗauko yantaccen bawa ya bashi riƙon Makka. To sai Nafi'u bin Abdul Haris ya ce ya amiran muminin, ya shugaban muminai, shi fa wannan bawan Allah da na gaya maka Ibnu Abza, innahu qari'un likitabillah, masanin alqur'ani ne, alimun bil fara'idi, masanin ilimin rabon gado ne. Ya fara ƙirga, sai na Umar sai ce a ya isa, dakata. Amma inna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman, kaga Allah yana daga wasu mutane ta dalilin wannan littafin, wa yada'u bihi akharina, kuma Allah yana kaskanta wasu mutane ta dalilin wannan littafin. Saboda haka mutum idan ya riƙe alƙur'ani Allah zai ɗaga shi, idan mutum ya tozarta alƙur'ani Allah zai kaskanta shi. Kaga sai na Umar sai ce ai an gama, ba dai ka ce masani ba ne, shikenan alhamdulillah. Ashe ba wai ana duba asalinka ba ne, ana duba matsayin da kake da shi ne a wurin Allah. To shine malamai suke ba da misali da aya ta 82 ta suratul Isra'i. Allah Maɗaukaki ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahma. Dan ya dace da hadisin da Sayyidina Umar ya rawaito daga manzon Allah, inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman, Allah yana daga wasu mutane ta dalilin wannan littafin na alqur'ani, wa yada'u bihi akharina, kuma Allah yana kaskanta wasu mutane ta dalilin wannan littafin. In ka dubi wannan ayar abin da ta faɗa kenan, nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Kaga kenan alqur'ani Allah ya saukar da shi a matsayin rahama ga masu imani. Allah ka samu ne. Qur'ani rahama ce ga masu imani, amma azzalumai fa sai Allah ya ce alqur'ani bai ƙara musu komai face hasara. Al-imamu Tibi yake cewa faman qara'ahu, don haka duk wanda ya karanta alqur'ani wa amila bihi, yayi aiki da abin da ya karanta, mukhlisan, in dai yayi tsakaninsa da Allah, rafa'ahu Allah, sai Allah ya daga shi daga duniya har zuwa lahira. Allah zai daga shi. Wa man qara'ahu mura'iyan, in mutum ya karanta alqur'ani dan ya nuna ma duniya ya haddace alqur'ani, gaira amilin bihi, sannan ba baya aiki da ilimin alqur'ani, ka sa ido, wa ba'ahu Allah, Allah sai ya kaskanta shi. Babu littafin da ba a wasa da shi sai alqur'ani. Don haka duk mutumin da ya riƙe alqur'ani da wata manufa, wallahi Allah sai ya fidda ita. Shi sa annabi yake cewa alqur'an hujjatul laka aw alayka, ko dai alqur'ani ya zama hujjar ɗaukaka ga mutum, ko kuma ya zama hujja na ƙasƙanci ga mutum, ba wai a lahira kurun ba, daga nan duniyar. To sai hujja ta ƙarshe na ta gefen alƙur'ani ita ce aya ta 9 ta suratu Zumar. Al-imam Bayhaqi ya kawo mana, Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, shin waɗanda suka sani suna zama daidai da waɗanda ba su sani ba? Inna ma yatadhakkaru ulul albab, ai masu hankali kawai suke tunawa. Allah ka samu na cikin su. To kaga wannan ma a fili ne, wanda ya sani ba za a ce ya zama daidai da wanda bai sani ba. Kaga ilimi kenan ba shakka yana daga cikin rassa na imani. Allah ka samu iya cin masa.
A littafin Madarijus Salikin a juz'i na 3 shafin 302, Ibn al-Qayyim Jauziya yake bayani game da ilimi game da ga ƙarƙashin wannan aya, ya ce wal ulama salasatun, su malamai kashi uku ne. Na ɗaya, alimun istanara bi nurihi wastanara bihin nasu. Malami ne ya amfana da iliminsa, mutane sun amfana da iliminsa. Kaga matakin farko kenan, shi da kansa ya yi amfani da ilimin, don ba zai yi ka karantar alhali kai baka yi aiki da shi ba. Shine misalin Yahudawa da Allah ya bayar, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Ana maganar waye a matakan ilimi yake koli, wanda yake sama da kowa a matakan ilimi shine wanda ya yi aiki da iliminsa kuma ya karantar da ilimin. Kar ka ɗauka sai ka yi zurfin ilimi, a'a, abin da ka sani ka riƙe ka yi aiki da shi kuma ka gaya ma wani ya aiki da shi, an gama. Alimun istanara bi nurihi wastanara bihin nasu. Sai ya ce idan ka cimma wannan matsayin, fahada min khulafa'ir rusuli wa warasatil anbiya. In ana cewa magadan annabawa, to waɗannan ake nufi. Su waye magadan annabawa? Ai kaga annabawa sun yi aiki da ilimin su kuma sun karantar da mutane, sun amfana sun amfanar. To idan ka amfana kenan kai aiki da iliminka kuma ka karantar da mutane, to kana cikin warasatul anbiya, kana cikin halifofin manzannin Allah. To wannan matakin farko kenan. Na biyu, alimun istanara bi nurihi, malami ne ya amfana da iliminsa, walam yastanir bihi gairuhu, amma babu wanda ya amfana da shi. Na za ka samu mutum ya yi karatun, ya yi karatun, amma shi kaɗai ya san moriyar da ya samu, shi kaɗai yake amfana da wannan ilimin, baya karantar da kowa, baya karantar da kowa. To wannan Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa hadha illam yufarrid kana naf'uhu qasiran ala nafsihi. In dai bai wuce iyaka ba to babu laifi. Ai kaga dai ya amfana din akalla, tunda ya samu ilimin, ko da dai bai amfana da mutane ba, amma shi ya amfana. Amma duk da haka ba za ka haɗa shi da wancan ba. Wancan ya samu ilimin da ya amfana kuma ya amfanar. Fa bainahu wa bainal awwali ma bainahuma, kai ka san akwai tazara tsakaninsu. To sai ce sai na uku, alimun lam yastanir bi nurihi wa lastanara bihi ghayruhu, wa lastanara bihi ghayruhu. Sai malamin da bai amfana da iliminsa ba kuma wani ma bai amfana da iliminsa ba. Don za ka samu akwai mutumin da ya yi karatu ba na wasa ba, amma kuma bai aiki da ilimin ko kaɗan. Yanda ka san wanda bai karatu ba haka yake. Allah ka tsare mu. Shi bai amfana da ilimin ba, walastanara bihi gairuhu, wani bai amfana da ilimin shi ba. Sai ce to wannan na ukun, fahaza ilmuhu wa balun alai, wannan iliminsa musiba ce a kansa, musiba ce a kansa. Shine wanda Allah yake ba da misali da su a cikin Alkur'ani, wa ya ce wa basattuhu lin-nasi fitnatul lahum. Shi irin wannan samuwarsa ga al'umma fitina ce, fitina ce, ba alkhairi ba ne ga mutane. Amma kaga wanda zai yi karatun jama'a su amfana da ilimin, shi wannan babu shakka iliminsa yana taimakon al'umma, da shi duniya take rayuwa. To kaga kenan matakai guda uku ɗin mutum yana iya aunawa a ina yake. Shin kana cikin waɗanda sun karanta, sun san gaskiya kuma suna aiki da shi, suna kiran mutane su yi aiki da wannan gaskiyan? Wanda shine matakin da ya fi kowane. Ko kuwa ka yi ƙoƙarin sanin gaskiya kuma ka yi aiki da shi, ko da baka karantar da kowa ba, ko da baka karantar da kowa ba, alhamdulillah, tunda kai ka amfana da wannan ilimin, kaga kenan akwai ribar da aka samu. Wanda ya san gaskiya bai yi aiki da ita ba, bai kira mutane su yi aiki da ita ba, to wannan shine ke cikin hasara. Saboda haka yasa dole mu kiyaye. Dole za mu dakata haka kafin mu kawo hujja ta biyu, sai a darasi na gaba insha Allah. Allah Maɗaukaki ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ya sa mu yi aiki da ilimin da muka sani, kuma Allah ya sa mu iya karantar da mutane abin da muka sani na gaskiya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.